Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a 18 ga watan Fabrairu shekaru 2022. Kan jawabinmu ya ce za ku iya tumbuke wancan dutse kashi na ɗaya. Za ku iya tumbuke wancan dutse kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Markus Sura 11 aya 22 zuwa 26. Karatu na daga Markus Sura 11 aya 22 zuwa 26. Yesu ya amsa musu ya ce, ku gaskanta da Allah, hakika ina gaya muku kowa ya ce wa dutsen nan ka ciru ka faɗa teku, bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗa, to haka zai aku, sai a yi masa shi. Don haka ina gaya muku, kome kuka roka da addu'a, ku gaskanta cewa sameme ne, za ku kuwa samu. Ko yaushe kuka tsaya yin addu'a, in akwai wanda kuke jin haushinsa, ku yafe masa domin Ubanku da yake sama shi ma ya yafe muku laifofinku. Amma in ba kuwa yafewa ba, haka Ubanku da yake sama ma ba zai yafe muku laifofinku ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka banmu yana daga Markus Sura 11 aya 23. Ayar tunawa na daga Markus Sura 11 aya 23. Hakikan na gaya muku kowa ya ce wa dutsen nan ka ciru ka faɗa teku, bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta, abin da ya faɗa zai aku, sai a yi masa shi. Markus Sura 11 aya 23. Markus Sura 11 aya 23. Hakikan na gaya muku, kowa ya ce wa dutsen nan ka ciru ka faɗa teku, bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗa zai aku, sai a yi masa shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu, amin. Za ku iya tumbuke wancan dutsen, za ku iya tumbuke wancan dutsen. Kaunataccen Ubangiji, daga abin da karatunmu a yau ta kunsa, za mu kwatanta duwatsu ko tsaunuka a matsayin tsari ko abubuwa da aka ƙera da gangan don a hana motsi, a hana soma baki cikin sadarwa, wato duk inda Ubangiji yake so ya taimako a hana, haka kuma a hana fahimta da kuma a ƙarshe a hana cin gaba. Duk inda muka ga an ce akwai duwatsu, wato akwai tsaunuka, to yana iya tsayawa ne a matsayin hana cin gaba, ko kuma hana samun taimakon Ubangiji, ko kuma hana fahimta, domin idan mutum ya samu fahimta ya bi abin da aka umurce shi, to za a cika tashi kuma zai samu albarka. Haka kuma tana hana cin gaba. Don kawo cikas a wannan fanni, za mu ga cewa shine adawa, ta da hankali, kai hari, ja da baya, yin abokan gaba, ko kuma zama shinge ga nasarar mutum ko aiki. Wata ababe da muka lissafa nan sun zama cikas, suna hana ƙaruwa, suna hana cin gaba. Wasu abubuwa da ake yin amfani da su a cikin Littafi Mai Tsarki don wakiltar tsaunuka, wato abubuwan da idan ana magana menene tsaunuka, wane irin tsaunuka muke da shi ko duwatsu, to wannan abubuwa akwai kofofi, wato ƙofa, akwai ganuwa, akwai kuma talauci, akwai ciwo, akwai bauta, akwai hari, akwai ɗauri. Kaunataccen Ubangiji, duk misalan da aka ambata a nan sun kasance a cikin yanayin jiki da kuma na ruhaniya. Amma tsaunuka na ruhaniya su ne suka fi wahala shawo kansu. Abin nufi a nan shine akwai tsaunuka na jiki, akwai na ruhaniya. Mu ɗauki misali tsaunukan talauci. Talauci tsauni ne na rayuwar duniya, ba ta ruhaniya ba ce. Maganta ta ƙwazo, fahimta da sauransu da nema yana iya ya maganta talauci da kuma bayaswa. Amma idan aka zo tsauni irin na hari ko ta Iblis, to wannan za mu ga cewa Ubangiji Allah ne kawai zai iya Maganta shi. Don haka waɗanda aka ɗaure da wani a cikin wayannan tsaunukan, ko kuma an ɗaure mutum da fiye da tsaunuka guda biyu, za ka ga wani ga ciwo ga talauci, tsaunuka sun zama biyu kenan. Ko kuma fiye da haka, za mu ga wani akwai ciwon, akwai talauci, akwai rashin cin gaba da sauransu. Wannan zai yi wuya a samu nasara a rayuwa idan an fuskanci irin wayannan halayen. Duk wanda ke fama da irin wannan cikas, rayuwar irin wayannan ta siffantu da wahala, wato ba wani abin da za a ga a rayuwar irin wayannan mutane sai wahala, ɓata lokaci da kuma rashin cin gaba, rashin ‘ya'ya, aikin banza, jinkiri wato jan jiki a turanci procrastination, da kuma kasawa, rashin nasara. Waɗannan shuradan akai-akai sun tabbatar da cewa ba za a iya shawo kansu ta wurin ƙoƙarin ɗan adam ba, sai dai ta gurin Ubangiji Yesu. Markus Sura 10 aya 27 ya ce, Markus Sura 10 aya 27, Yesu kuma ya dube su ya ce, ga mutane ba shi yiwuwa, amma ba wurin Allah ba, gama ga Allah duk abu na yiwuwa. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu yana ce akwai abubuwa da yawa wanda mutum jini da nama ba zai iya yi ba, amma a gurin Ubangiji babu abin da zai gaggari Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ganewa, amin. Gama ga Allah dukan abubuwa na yiwuwa. Ina addu'a cewa kowane dutse na rayuwa za a tumbuke shi yau a cikin rayuwar kaunatacce a cikin sunan Yesu, amin. Idan muka dubi littafin Matthew ko Matta Sura 17 aya 20, Matthew ko Matta Sura 17 aya 20 yana cewa, gama a hakika ina gaya muku, idan kuna da ban gaskiya kamar ƙwayar mustard, za ku ce wa dutsen nan, tumbuku daga nan zuwa can, kuma haka za ta tumbuku, wato za ta ciru, kuma babu abin da zai gaggare ku. Kaunataccen Ubangiji, an ƙarfafa mu cewa idan muna da ban gaskiya, mun karɓi Yesu shi namu ne, mun ba da gaskiya gare shi, to babu abin da mu ma zai gaggare mu. Saboda haka ana buƙatar ban gaskiya domin tumbuke dutse ko na zunubi, ko na talauci, ko kuma na ciwo. Kaunataccen Ubangiji, babana wanda ke cikin sama, yanda muna ce ubanmu wanda yake cikin sama, shine mahallicin sama da kasa. Duk wani iko a sama da kasa nasa ne, shine mafi girma ga mai girma, wato komin girman mutum, Allah ya fi shi girma. Haka kuma shi Ubangiji Allah shine mai girma, ba wani da za a kwatanta da shi ko kusa. Kaunataccen Ubangiji, don haka ikonsa na tumbuke tsaunuka ko duwatsu da rugurguza shingen rayuwa, wato abubuwan da suke tare mu daga morar cin gaba a rayuwa. Ku a rayuwar mu ana mana addu'a ne duk da haka ikonsa na tumbuke tsaunuka da ruguza shingayun rayuwarku ba a shakkan haka ba, wato Ubangiji Allah zai yi wannan ba tare da wai muna shakkan ko zai iya ko ba zai iya ba, zai iya. Idan muka dubi Zakariya Sura 4 aya 7, Zakariya Sura 4 aya 7 ya ce, wane ne kai ya babban dutse ko ya tsaunuka, za ka zama fili a gaban Zarubabel? Inda muka karanta nan yana gaya mana cewa komin girman dutse, komin girman tsauni, to zai zama fili ne a gaban Zarubabel. Domin me? Domin Ubangiji da kansa ne zai rugurguza shi. Bugu da kari, Allah ya kaddara kuma Ya ba da ikon shafarwarsa a matsayin hanyar lalatar da shinge da kuma karkiya ta kowane fanni. Allah ya yi mai ya ƙadara kuma ya ba da iko ta wurin shafewansa, wato anointing. It is the anointing that breaks the yoke. Za mu ga cewa a cikin Ishaya Sura 10 aya 27, Ishaya Sura 10 aya 27 ya ce, kuma za a hallakar da karkiya saboda shafewa, za a hofintar da karkiya. Menene karkiya? Shine yoke, abinda ake ɗora a wuyan shanu, wato guda biyu domin noma, shine karkiya. Masoyi, za ku iya tumbuke kowane dutse da yana tare hanyarku zuwa girma, wato duk wani dutse da yake hana ku morar girma da ɗaukaka, za a iya tumbuke shi idan kun ba da rayuwanku ga Yesu Kristi, kuma kuka ba da dukkan bangaskiyarku a cikinsa. Bari Ubangiji Allah, duk inda an haɗu da duwatsu, inda ba karɓi Ubangiji Yesu ba a karɓe shi, inda kuma aka karɓe shi a ba da gaskiya, domin wannan karfafawa da muka samu a yau. Bari ya kasance haka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'ar mu a yau tana cewa, Uba, ina roƙonka ka tumbuke kowane dutse, ka hallakar da kowane ƙarkiya da ke cikin rayuwata a yau a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka duk wani tsauni, wani dutse da ke cikin rayuwata, ka hallakar da shi. Duk wani ƙarkiya da ya rataya a wuyata, ko ta talauci, ko ta ciwo, ko ta menene, ka hallakar da ita yau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da littafin Lissafai ko Kiɗaya, Sura 21 zuwa 23. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kiɗaya ko littafin Lissafi, Sura 21 zuwa 23. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Mu more ta cikin wadata a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.